'Yan bindiga sun rufe wani masallaci sannan sun sace wasu masallata guda 40 yayin da suke tsaka da yin sallar asuba. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan dai sun kai mummunan hari a wani masallaci da ke ƙauyen Gidan Turbe a ƙaramar hukumar Tsafe. Lamarin ya auku ne dai da safe yayin da jama'a ke tsaka da yin sallar asuba, inda maharan suka kewaye masallacin suka yi awon gaba da mutane kimanin yawan sai ya kai 40. Hakan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan tattaunawar zaman lafiya da aka ce an kulla a ƙaramar hukumar ta Faskari, yankin jihar Katsina. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, duk da cewa an ce an samu yarjejeniyar zaman lafiya a wasu sassan arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa maharan sun sace kusan mutane 40 daga wani masallaci da ke cikin ƙauyen Gidan Turbe na ƙaramar hukumar Tsafe. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Litinin a lokacin da jama'a ke tsaka da gudanar da sallar asuba. Shaidan gani da ido dai sun bayyana cewa maharan sun kewaye masallacin kafin daga bisani su yi awon gaba da mutane. Shaidun dai sun bayyana cewa maharan sun zo da bindigogi ne suka rufe ƙofa da tagogin masallacin, sannan suka tilasta wa mutane masu ibada da su bi su cikin daji. Wani mazaunin ƙauyen ya ce an ɗauki mutanen ne zuwa cikin dazukan da ke kusa da yankin Gohori a yankin Tsafe. Rahotanni sun ce dai ba a samu jinkiri wajen aiwatar da harin ba, inda aka ɗauki jama'ar da ke tsaka da ibada kai tsaye zuwa cikin daji. Rahotanni sun nuna cewa duk da tattaunawa da wasu ƙungiyoyi a jihar Katsina, wasu daga cikinsu na ci gaba da kai munanan hare-hare a yankin jihar Zamfara, Kebbi da Sokoto da kuma Kaduna. Yayin da a jihar Kaduna ma an yi zaman sulhu da 'yan bindigar, inda suka ɗau alkawarin ba za su ƙara kai wani mummunan hari a kowane yanki na yankin ba. Idan ba manta ba kuma, lokaci kaɗan ka bayan wannan sulhu, mutanen da ke yankin Kaciya har zanga-zanga suka yi akan an yi sulhu kuma su ba a daina kashe su ba, ba a daina sace su ba, ba a daina ƙona musu dukiya ba. Jaridar Daily Trust dai ta rawaito cewa wani mazaunin yankin ya bayyana cewa babu wani tsarin jagoranci guda ɗaya tilo tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindigar, domin za ka iya tattaunawa da wasu a yankin Katsina, amma lokaci guda wasu daga cikinsu na ci gaba da kai munanan hare-hare a sauran jihohi. Bisa ga rahoton da aka samu dai, ba a samu wani ƙarin bayani daga hukumomin tsaro a yankin jihar Zamfaran ba akan wannan mummunan harin da 'yan bindiga suka kawo. Hakan ya bar al'umma cikin fargaba, inda aka ci gaba da yin addu'o'i da ƙoƙarin ganin yadda za a ceto wa'annan mutane da aka tasa su zuwa cikin daji. Rahotanni sun ce iyalan waɗanda aka sace dai sun shiga cikin tashin hankali, yayin da ake kira ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro su ɗauki matakan gaggawa don kuɓutar da su. A wani rahoto za ku ji cewa ƙasar gwamnati ɗan ta'addan nan na jihar Katsina, Kacalla Babaro, ya halarci zaman sulhu a jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa ɗan ta'addan na cikin waɗanda suka shahara a kai hare-hare a yankin al'ummar jihar Katsina. A watan Agustan 2025 da aka kai wannan mummunan hari a masallaci a ƙaramar hukumar Malumfashi, kuma aka ce shine ya jagoranci wannan hari. To kuma yanzu shi ma an yi sulhu jiya Lahadi, amma shi ma ya ji wajen sulhun da aka yi. Ina tunanin ko kuma muna tunanin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido ya ce ba zai ƙara kashe kowa ba. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma. Sai wani lokaci za mu ƙara kawo muku wasu labarai in Allah ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.